Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasinmu na yau shine zan nuna muku yadda za ku mai da WhatsApp ɗinku kamar Facebook. A baya na koya yadda ake mai da WhatsApp kamar Facebook, so amma an samu matsalar na cewa duk wanda ya ɗauko application ɗin daga baya ya fara amfani da shi kwana ɗaya ko kwana biyu shikenan ya expire, ko kuma wani lokacin ma baya ɗaukuwa. A saboda haka nake taimako alkawari na cewa zan gyara wannan WhatsApp ɗin, so ban samu na gyara ba sai wannan lokacin. So a cikin wannan WhatsApp dai, kamar yadda na muku darasi jiya yadda za ka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, so duka gaba ɗaya shine za ka iya canza shi ya koma kamar Facebook. A saboda haka ina fatan kowa ya kalli darasin jiya. A yanzu zan nuna inda za ka ga link ɗin ka shiga kai downloading, sannan in nuna yadda ake ɗaukowa. Duk da dai jiya na koya yadda ake ɗaukowa, so amma maybe kai ba kalli darasin jiya ba sai wannan darasin. Saboda haka ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kamar yadda na muku bayani jiya na cewa inda nake ajiye link ɗin shine wajen comment ko kuma wajen description. Idan kana amfani da normal YouTube shine zaka je can ƙasa wajen comment. Idan ka je can ƙasa za ka ga na ce ga link ɗin, sai ka shiga. Idan kuma kana amfani da YouTube Go ko kuma Vidmate shine zaka taɓa wannan alamar, kana taɓa za ka ga bayanai sun buɗe ma. So bayan sun buɗe ma zaka duba, za ka ga na ce ga link ɗin, sai ka shiga. So idan ka ga link ɗin ta wajen comment ko kuma wajen description ɗin, sai ka taɓa link ɗin domin ka buɗe. Bayan ka taɓa kamar haka shine zai baka dama na cewa da me zaka shiga link ɗin nan domin ka downloading ɗin. Sai ka zaɓi Opera ko Chrome ko wata browser daban. Bayan ka zaɓa sai ka buɗe kamar haka. Bayan ka buɗe sai ka jira ya buɗe haka. So bayan ya buɗe ma kamar haka sai ka taɓa wannan alamar, shine zaka yi downloading. Bayan ka taɓa sai ka jira ya fara downloading, zaga ya nuna ma "Your download is starting." So ko ya nuno ma OK ɗin ko ya nuno ma downloading, sai ka taɓa. So bayan ya nuno ma haka za ka iya taɓa detail ɗin nan domin ka ga yadda yake yin downloading ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi ne yana downloading. So ni zan tsaye da shi saboda na riga na yi downloading. Sannan kai ma idan a ce jiya ka ga darasin mu na jiya ka ɗauko wani wasu ɗin, baka buƙatar ka ƙara ɗauko wani. So bayan ka install ɗin shi sannan kuma ka sa number ka, application ɗin ya buɗe ma kamar haka. A darasin jiya gaba ɗaya mun nuna yadda ake downloading da yadda ake install da yadda ake buɗe application ɗin. So buɗe application ɗin ba shi da wani wahala, yadda ka saba buɗe WhatsApp shi ma haka zaka buɗe shi. So bayan ka buɗe shi haka shine yadda kan WhatsApp ɗin yake. So idan kana so ka cire wannan abin da yake yawo akan WhatsApp ɗin shine, idan muka manta ba darasin mu na jiya, zaka taɓa wannan alamar ko kuma ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa sai ka taɓa mode setting. Bayan ka taɓa mode setting sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa za ga fingertron ɗin nan kamar da na muku bayani a darasin jiya, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka taɓa animasi. Bayan ka taɓa animasi sai ka taɓa animasi ɗin nan na farko da na biyu da na uku, za ka buɗe. Sai ka fara buɗe na farko. Bayan ka buɗe na farko sai ka taɓa tick ɗin nan, sai ka ciccire tick ɗin na waɗannan tick ɗin, sai ka ciccire su. So wani lokaci idan ka shigo kaga babu tick ɗin, sai ka taɓa tick ɗin, daga baya kuma sai ka cire shi, shine wannan abin zai fita. So bayan ka cire na farkon nan sai ƙara koma ka shiga na biyu, shi ma ka cire tick ɗin. Sai ƙara koma ka shiga na uku, shi ma ka cire tick ɗin. So bayan ka cire sai ka koma baya gaba ɗaya. Bayan ka koma baya za ga wannan abin ya daina yawo a saman screen ɗin. So abin da za ka fara yi na farko shine za ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar sai ka taɓa setting. Bayan ka taɓa setting sai ka taɓa wannan sunan. Bayan ka sai ka taɓa nan wajen, sai ka rubuta Facebook da babban rubutu. Bayan ka rubuta Facebook sai ka taɓa save. Bayan ka taɓa save sai ka koma baya gaba ɗaya. Bayan ka koma baya gaba ɗaya sai ka ƙara taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar sai ka taɓa mode setting. Bayan ka taɓa mode setting sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa sai ka taɓa home. Bayan ka taɓa home sai ka je ƙasa again. Bayan ka je ƙasa sai ka taɓa story, sai ka taɓa stories view.
Bayan ka taɓa story view, sai ka taɓa Facebook. Bayan ka taɓa Facebook, sai ka koma baya again. Bayan ka koma baya, sai ka taɓa alamar tick ɗin nan. Idan wajen ba tick, sai ka taɓa tick ɗin ya cike. Bayan nan sai ka taɓa wajen kalolin nan guda biyu. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa alamar nan. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa save. Bayan ka taɓa save, sai ka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa, sai ka taɓa nan. Shi ma nan ɗin idan ba tick, sai ka taɓa tick ɗin ya cike kamar haka. So bayan ya cike, sai ka taɓa nan jan nan, sai ka taɓa alamar nan, alamar kalan nan. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa nan irin wannan kalar kamar Facebook ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa OK. Bayan nan shi ma na ƙasa idan ba tick a naka, sai ka taɓa tick ɗin ya cike. Bayan ya cike, sai ka taɓa alamar kalan nan. Bayan ka taɓa shi ma nan, bayan nan sai ka taɓa kalar irin Facebook ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka fita daga Facebook ɗin gaba ɗaya. Bayan ka fita daga Facebook ɗin gaba ɗaya, sai ka ƙara komawa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya dawo kamar Facebook. Za ga story ɗin mutane kamar a Facebook ɗin. Sannan gashi nan sama an rubuta Facebook. Sannan abu na gaba shine za ka iya amfani da YouTube, za ka iya amfani da Instagram, za ka iya amfani da Facebook, za ka iya amfani da Google wajen searching ta cikin wannan WhatsApp ba tare da ka fita ba. Kamar yadda na muku bayani jiya, idan ka taɓa wannan alamar ka janyo wajen, za ka ga wajen music ɗinka ya fito. Za ka iya jin waƙa ba tare da ka fita ka kunna wata player ba. So haka wannan ɓangaren in ka danne shi ka janyo, za ka ga waɗansu abubuwa sun fito ma. So bayan sun fito ma, za ka ga YouTube, za ka ga Instagram, za ka ga Facebook, za ka ga wannan shine Google yake nufi. Sannan kuma kamar da kuke gani, ga agogo nan, time kenan, lokaci, za ka iya ganin lokaci da kwanan wata. So idan ka shigo nan, idan kana so ka canja kalar wajen idan bai yi ma ba, kamar wannan za ku ga sunan bai fito sosai ba. Inda za ka canza kalar shine za ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa mode setting. Bayan ka taɓa mode setting, sai ka je ƙasa. Bayan ka je ƙasa, sai ka taɓa fingerprint ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa lanya. Bayan ka taɓa lanya, sai ka taɓa social media. Bayan ka taɓa social media, sai ka taɓa nan. Idan ba tick a wajen, sai ka taɓa tick ɗin. Sannan kuma wannan kalar sai ka canza ta zuwa kalar da kake so. Shine wajen zai canza kala. Duka wannan kalolin guda huɗu sai ka canza zuwa kalar da kake so, shine wajen zai canza kala. So bayan ka canza kalar da kake so, sai ka koma. Bayan ka koma, za ka ga wajen ya koma abin sha'awa yadda ka saita da kanka kalolin. Misali, bayan ka taɓa ka janyo kenan, zai fito haka. So idan ka taɓa YouTube, kamar yadda kuke gani na farkon nan shine YouTube. Idan ka taɓa, za ka iya kallon bidiyo ba tare da ka fita daga cikin WhatsApp ɗin ba a YouTube ɗin, kamar yadda kuke gani gashi. So haka idan ka dawo baya ka taɓa Instagram, zai buɗe ma kamar haka. Za ka iya sa username ɗinka ka buɗe Instagram ba tare da kana amfani da WhatsApp ɗin ka sauka ka je ka hau Instagram ka ga abin da ake yi a Instagram ba. Ta nan idan ka buɗe, za ka iya amfani da Instagram da YouTube da Facebook da Google ta gaba ɗaya cikin wannan WhatsApp ɗin ba tare da ka fita ba. Misali, za ka iya koma baya bayan ka buɗe nan ma Facebook za ka iya buɗewa. Bayan ka buɗe, za ka iya sa username ɗinka da password ɗinka kuma. So domin kada bidiyon ya tsaye, shi yasa zan baku haka, na nuna muku yadda za ka sa. Bayan nan za ka iya koma baya. Wannan na ƙasan shine Google, za ka iya shiga ba sai ka je ka taɓa wata browser daban ba. Kana taɓa, za ka yi search ɗin abin da kake so a Google, kuma zai baka kamar da kuke gani gashi. So sannan ga date, ga time. Ta haka za ka iya amfani da YouTube da Instagram da Facebook da Google ba tare da ka fita daga cikin wannan WhatsApp ba. Sannan za ka iya kunna waƙar da kake so a ciki ba tare da ka fita daga WhatsApp ɗin ba. So wannan WhatsApp yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau, amma design mai kyau. Saboda haka idan ba kalli darasin baya bayan da zaka mai da WhatsApp ɗinka kamar Instagram, sai ka je ka kalla. Sannan kuma wannan darasi shine zaka mai da WhatsApp ɗinka kamar Facebook, sannan zaka yi amfani da YouTube da Instagram da Facebook da Google, sannan ka ji waƙoƙi a cikin WhatsApp ɗin ba tare da ka fita ba. Saboda haka kada ku manta da taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Mun gode.